Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har kullum ni ce taku mai kawo muku magungunan maza da na mata. Wannan karan gashi na kawo muku na maza. Za ku ce wannan menene a ciki? Akwai waɗanda na san suna buƙatar na fesa, za su ji abokanansu ko wani friends nasu haka suna bayani akan suna son na fesawa ko wani abu, to shine wannan. Duk ɗa namijin da yake da buƙata irin akan ya fesa ko wani shafawa ko sha ko menene, akwai shi, akwai na mata. Kar kai ma ka gani ka ce a'a, ai na mata nake nema kuma na ga na mace. Ai magani magani ne, amma in ka kira mai wanda ke da shi zai baka na mata. Ai da kwai daban-daban ne. Za a baka na mata, ko kuma in ka siya ka ce a ma yi amfani da shi mu biyu. A'a, ba a haka. Naka daban, nata daban, kowa da irin nashi. Kamar yadda kowanne kogo da rijiyarsa da igiyarsa, kowanne daban ne. To shi ma maganin mu haka take da ƙa'idarsa. Duk inda kake a faɗin duniya. Wannan magani yana maganin ƙanƙancewan gaba, saurin kawowa da rashin kauri, irin nan da nan ya koma yayi lakab kafin ya tashi da matsala. To wannan daga kai amfani da shi ba ka ba problem. Da iznillahi ta'ala. Ba a gaya wa makaho ana ruwa sai ya shiga ya jiƙe. Ni dai tawa a gare ku shine in tallata muku siya kuma ku neme ni, ga number mu nan ba rowa. Ku kira mu domin kuma ku tabbatar da eh, daidai ne. Na gode, sai na ji ku.